Yanzu bari mu zo wajen Mustapha Sa'id, a mai ba matasa shawara kan wato yadda za su tashi tsaye wajen neman ilimi a shafukan sada zumunta. Malam Mustapha Sa'id, wannan bikin na bana da aka yi, takensa shine yadda matasa ke ko kuma za su ba da gudunmawa wajen tabbatar da an samu cimma muradun Majalisar Ɗinkin Duniya masu ɗorewa, wato SDGs, a yankunansu. Akwai wata gudunmawa da kake ganin matasa na bayarwa a wannan fannin, musamman a inda ka fito?
Assalamu alaikum masu sauraro. Hakika akwai gudumawa da dama da matasa suke bayarwa wajen cimma waɗannan muradu na cigaba masu ɗorewa, wato SDGs, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana. Ni kaina shaida ne, kafin ma na zo misali kamar yankinmu a Najeriya akwai tsarin NYSC, National Youth Service Yawwa, hidimar ƙasa.
Wato hidimar ƙasa.
To a cikin wannan tsarin hidimar ƙasan akwai kaman wata ƙungiya haka ƙarƙashin wannan NYSC ɗin wanda ake tara masu bautan ƙasa waɗanda suke yin aiki tuƙuru domin cimma muradun abin nan, muradu masu ɗorewa na SDG ɗin. Ni kaina da nake bautan ƙasa lokacin a Abuja tsakankanin shekara 2018 zuwa 19, na yi memban SDG inda muke zuwa muke ayyuka daban-daban. Duka waɗannan muradu guda 17 ɗin, daga ilimi, magani.